فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A rana ta biyu yau Lahadi 25 ga watan 5 2008, muna gabatar da samina a kan gurɓacen Abu Suleiman daga Jos. Akramakumullah, faddal. Sai babban malaminmu wanda za mu saurari jawabinsa insha Allahu, Sheikh Muhammad Awwal Albani. Akramakumullah, faddal mashkur. Can tsakiya ne yau. Sai kuma malami wanda zai mana ta'aliki akan abin da malam zai gaya mana insha Allah, Ustaz Bashir Nuhu. Akramakumullah, faddal mashkura. Sai kuma wanda zai sanya albarka akan abubuwan da malaman nan za su faɗa, Malam Ahmad Sani. Faddal malam. Alaikum salam. Waɗanda suke tare da mu a nan sama akwai Malam Abubakar Baffa, akwai Malam Abdullahi Muhammad As-Salafi, akwai Malam Ahim da Malam Abubakar B Suleiman. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan zama namu. Abin da za a faɗa, Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malamanmu za su gaya mana, ya sa mu samu tsira akan tafarki na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga shugaban zama, a Sheikh Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, don ya gabatar mana da malam.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a wannan fili domin tattaunawa akan wato dagulewan tarbiyya da taɓarɓarewan ɗabi'o'i na gari, wanda tun jiya aka samu waɗansu bijiman malamai suka bijiro mana da wato sabuba da dalilai da muka samu kanmu a cikin wannan hali. Kuma gashi a yau, alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu da babban malami namu, ɗan uwa da'iya. Ban san me zan laƙaba masa da shi ba, amma dai an ce al-ma'ruf la yu'arraf. Idan ka tashi ka ce za ka yi ta'arifin mutumin da yake mashahuri ne, to sai ka shigar da shi kuma cikin duhu. Sheikh Muhammadu Awwal, wanda yake ana mishi laƙabi da Albani, wanda daga jin laƙabin ka san kenan sunna ce ke tafiya da sawayenta, domin malaman hadisi sun yi fice wajen ɗaukaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare ta daga cin mutunci ko gurguntarwa. Malaman hadisi sun yi fice wajen naniƙewa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da riƙe ta, ko da ko sun riƙe ta kamar yadda za su riƙe garwashin wuta, a azabtar da su ba su damu ba. Mutuƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya ce kaza ko ya aikata kaza, to ba ruwansu da mutane ko su aikata ko kar su aikata, su suna riƙe da wannan.
To ina mishi kyakkyawan zato, yana daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke binciken wato ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai mana bayani ne insha Allahu ta'ala akan hanyoyin magance wancan dagwalin gurɓata na tarbiyya da muka samu kanmu a ciki. Da yake an faɗa mana menene ya gurɓace, sannan an faɗa mana dalilansu, to ya kamata kuma a kawo maganinsu. Kuma zan so idan ya faɗi magungunan nasu, sa'an nan mu kuma mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin mu sa su a cikin rayuwarmu, mu ga cewa za mu yi aiki da su koko ba za mu yi aiki da su ɗin ba. Amma ina kyautata zaton cewa ya kamata mu yi aiki da su, saboda irin wannan laccoci an yi su da dama, amma an faɗi magungunan, amma an tashi a nan hall ɗin inda aka ji su, a nan ake ajiye su. Ba ma ɗauka ɗaiɗaikunmu su ɗauka su yi amfani da shi, balantana kuma a ce jama'a jama'a su ɗauka su amfana. To da shike lokaci ya tafi har an shi kai 10 da minti 20, kuma 10:30, 11:30 aka ce zai tsaya. Na kwashe minti 5 a cikin nashi, saboda haka an rage masa kenan minti 5. Maimakon awa 1 da rabi zai yi awa 1 da minti 25. Sa'an nan a na shauran kuma za mu duba mu gani domin a gyaggyara a ga cewa an tashi akan lokacin da aka sanya, kar a maimaita abin da ya faru jiya. Ba tare da na cinye lokaci ba, ina masa barka da zuwa, ina kuwa wa dukkan shauran manyan malamai waɗanda suka rufa masa baya, da waɗanda za su yi ta'aliki, da waɗanda za su yi kalmomi bayan an gama, duka ina musu fatan alkhairi, ina cewa barkanku da zuwa, kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Allah kar ya tozarta bakinka, muna fata za ka karɓi amsa kuwa, sa'an nan ka zazzage mana dukkan abin da ka zo da shi. Kuma muna fata ku kuma ku ba mu aron kunnuwanku domin ku ji kuma ku amfana. Ina jin ni ne farkon wanda zai amfana da abin da zai faɗa insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimaka maka, ya tabbatar da duga-duganka. Falyatafaddal shaykhuna mashkuran ma'jura.
Jazakumullah khair. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Hakikanin al'amari, wannan ainihin zama wanda a Sheikh Abu Sulaiman kuma Muhammad Ibn Sulaiman yake jagorancin shi da Tarayyar Mata Musulmi ta Najeriya da aka fi sani da FOMWAN ta gayyata, Zama ne da muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi albarka. Zama ne da muke fatan waɗannan fuskoki da muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna a ranar alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da yake daidai ka haɗa mu da shi a wannan wuri. Ya Allah, abin duk da yake kuskure ne, Allah ka nesanta mu daga gare shi. Babu shakka, a tarayyar mata musulmi ta waɗannan wurare, kuma abin ya zo a daidai ba don komi ba saboda yanayin da muka samu kanmu a yau. Yanayi ne wanda yake tarbiyya ta gurɓace. Tarbiyyan nan ba ta yara kaɗai ba, har ta manya. Wanda gurɓacewar tarbiyyar manyan haƙiƙani ita ce ta kawo gurɓacewar tarbiyyar ƙananan. Kamar yadda mawaƙi yake cewa, babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Idan babba ba shi da tarbiyya, to zai iya yin duk wani abin kunya wanda zai rikita tarbiyyar yaro. Na kasafta wannan ainihin wato takarda da zan gabatar kashi biyu. Kashin farko ita ce a hannuna, ga ta nan na gabatarwa da ainihin a wannan jam'iyya wadda ta gayyato wannan taro, wadda abin da ke cikin wannan takarda shine ru'usul aqlam, wato main point, asalin manya-manyan abubuwan da na so in tattauna su ne na kawo su a nan. Don haka a ciki na bayyana cewa ina fatar zan yi ainihin sharhinta a wurin wannan ainihin laccar insha Allah. Ina ganin an ɗan yi tuya an manta da albasa, domin ba a sanar da kwanan wata na musulunci ba, wanda shi daidai da 20 ga watan Jumadal Ula, hijira na da 1429. Kuma wannan ainihin zama gashi ana yin shi a ɗakin taro na gasar Alƙur'ani, wanda aka fi sanin shi da ɗakin taro na Dr. Ahmad Makarfi a nan Kinkinau a Kaduna, a kuma jihar Kaduna ɗin. Kamar yadda Sheikh Suleiman ya gabatar, babu shakka a jiya 'yan uwa daga cikin malamanmu da dama sun gabatar da bayanai dangane da gurɓacewar tarbiyya. A yau abin da ake so in gabatar da bayani a kai shine yadda za a magance gurɓacewar tarbiyyar. Wato, ina so a yi mini afuwa in yi abin da Bahaushe yake kira waiwaye adon tafiya. Ina so in yi gini akan sabubban da nake fahimta a taƙaice su ne suka ainihin gurɓatar da tarbiyya, sa'an nan sai in ɗora akan abin da nake so zan yi magana. Na yi hasashen sabubba guda bakwai waɗanda a gurguje in na so in takaita sai in ce, na farko, daga cikin abubuwan da suka gurɓata tarbiyyar al'umma, musamman al'ummar da ke da tarbiyya wadda Allah yake cewa, "Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna." Musulmi mabiya annabawa da ke karanta littattafan da Allah ya saukar, Allah Maɗaukakin Sarki ce musu yayi su yi ƙoƙari su zama masu tarbiyyar al'umma. Wato mu musulmi mu ne masu tarbiyyar al'ummar duniya, ba don komi ba saboda tarbiyyar da annabawa suka koya mana ta littattafan da Allah ya saukar musu. Shi Allah da ya saukar da littattafan sunan shi Rabbu, su annabawan sunansu Rabbaniyuna, su kuma waɗanda annabawan suke karantarwa sunansu Almurabbuna. Wannan ya hukunta kenan, wato baki ɗaya wannan addinin namu ya ginu ne akan tarbiyya, domin shi mahalicin sunan shi mai tarbiyya, su waɗanda ya aiko sunansu masu tarbiyyantarwa, su waɗanda aka yi aiken zuwa gare su sunansu masu koyan tarbiyya. To, abu na farko da nake fahimtar ya saka mu a cikin wannan gurɓacewar tarbiyyar ita ce gudanuwar hukumominmu na yau, tun daga na ƙasa har zuwa na sama, a bisa wani tsari wanda ba shi ne tsarin da Allah ya aiko annabawa a kai ba.
Wannan tsarin shine 'yan uwanmu 'yan boko suke kira secular system ko secularism. Infisalu daula aniddin, a ware addini daban, sannan kuma harkar gudanar da ainihin jama'a da mulkin ƙasa daban. Malamai ba su da ta cewa game da harkar gudanarwa, masu gudanarwa kuma ba su da ta cewa game da harkar addini. Don haka ana zaman 'yan marina, kowa inda yake fuskanta daban. Wannan batarnakar ita ce batarnakar farko da ta gurɓata tarbiyya. Domin duk inda aka ce wannan zamantakewar aka ce wa Allah ba ruwan shi a cikin tsarinmu, kada ya sa mana baki, ya bari sai in mun zo ɗakin shi, in ba'adi ta kama ya ce mu yi ba'adi, in ƙabli ta kama ya ce mu yi ƙabli. Amma an shiga ofisoshi da makarantu da yanayin harkar kuɗi da siyasa da harkar gudanarwa, Allah ba shi da ta cewa. To wannan shine matakin farko na gurɓacewar tarbiyya. Saboda haka gudanuwar hukumominmu ba a bisa tsarin Allah da annabawan Allah ba, to shine matakin farko na gurɓacewar tarbiyya. Sannan kawar da kai game da irin tsarin da magabata suka gudana wajen gabatar da tarbiyya a cikin gudanar da al'umma, wannan ma wani ɓangare ne na daga cikin wannan dalili na farko wanda ya taimaka. Sannan abu na biyu, gudanar da tsarin makarantunmu da manhajar karantarwa saɓanin yadda ainihin Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata. Wato makarantunmu a yau suna gudanuwa ne a wani tsari wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ba. Na uku, gudanar da yin auratayya da zaman auren ba tare da bin tsarin Allah ba. Wannan ya taimaka wajen ɓacin tarbiyya, shine yin aure ba irin yadda shari'ar Musulunci ta ce ba, zaman aure ba a irin yadda shari'ar Musulunci ta ce ba. Sannan na huɗu, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar. Wannan ya taimaka wajen al'umma ta samu kanta a cikin gurɓatar tarbiyya. Shine hukumomi ba su da kyakkyawar alaƙa da malamai masu yi musu nasiha, da waɗanda ke faɗa musu gaskiya, da waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Sannan dalili na biyar, samuwar alaƙa tsakanin irin waɗannan hukumomi da muke magana da miyagun malamai 'yan duniya masu neman gina girman kansu da kuma samun ƙyale-ƙyalen duniya. Sannan dalili na shida, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin zamantakewar jama'a. Kowa ya zama mai cin gashin kanshi a tarbiyya, ba ruwan wani da ɗan wani. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya ta lalace, shine babu ruwanka da ɗana, babu ruwana da ɗanka. Wannan ya taimaka dangane da tarbiyya ta ɓaci. Abu na bakwai, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin iyayen 'ya'ya da hukumomin makarantu da malaman ainihin 'ya'yayensu. Wato babu kyakkyawar alaƙa a tsakanin hukumar makarantar da ɗanka ko ɗanki yake. Malaman makarantarka babu kyakkyawar alaƙa tsakanin kai da su. Waɗannan abubuwan, in na so zan iya cewa a dunƙule su ne nake hasasa cewa suka rugurguza mana tsarin tarbiyyar da muke a kai. Domin mu Musulmi jama'a, mu fa ba wai lalatattu ba ne, mu gyararru ne da gyaruwar Allah. Tarbiyyar ce ta gurɓace. Don haka nake ga aka kira wannan ainihin wato lacca tun farko gurɓacewar tarbiyya. Wato muna da tarbiyyar, lalacewa ta yi. Ba yanzu ne ake ƙoƙarin a koya mana tarbiyyar ba. Mu mutane ne masu tarbiyya, masu mutunci da tarbiyyar Allah. To amma gurɓacewa ta yi. To waɗannan abubuwan idan aka haɗa su baki ɗaya, su ne nake hasasa cewa suka taimaka wajen tarbiyya ta lalace. To idan na so in fara bayanin da aka neme ni in yi game da yadda za a magance gurɓacewar tarbiyya, sai in ce abu na farko, lallai ne hukumominmu su dawo wa tsarin Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen gudanar da shugabanci da kuma gudanar da jama'a, tare da waiwayen yadda magabata suka yi domin ɗaukar kyawawan darussa daga gare su.
Wannan magana tawa abin da take hukuntawa, jama'a, ba daidai ba ne a ce muna musulmi mu ci gaba da bin secularism, tsari na ainihin cewa babu ruwan Allah a cikin al'amarinmu. Wanda inda wannan ne kan darasinmu, da na tsaya na tattauna mana cewa asalin fitina ce ta faru tsakanin malamai na coci-coci na Catholic da makamantansu a zamun nan da, a inda suka rinka hukunta malamai waɗanda suke binciken kimiyya da makamantansu. In malami ya je binciko wani abu a cikin ilimin kimiyya, sai Catholic sai su ce ya yi ridda. Wannan sai ta sa malamai scientists suka rinka cewa to daga yau babu ruwansu da addini. Daga nan ita ma gwamnati tana cewa to ita ma babu ruwanta da su. Wannan shine ya kawo mana asalin abin da muka samu kanmu a ciki a duniyar yau, wanda ake kiran shi infisalu daula an addini, gwamnati daban, addini daban. Babu shakka mu musulmi ne, ba daidai ba ne mu ci gaba da gudanuwa akan irin wannan tsari, jama'a. Ya zama kawai abin da muka tasa a gaba daga mulki sai kuɗi. Ya zama kamar yadda Allah yake siffanta waɗanda suka fanɗare wa tsarin shi da cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Duniya dai sun santa, amma babu ruwansu da lahira. To lallai ne muna ba da shawara akan matakin farko shine hukumomin su dawo su bi tsarin Allah. Kuma bin tsarin Allah a wurinmu a ƙasar nan mu dai abu ne mai sauƙi, domin an gwada ya ci. Su Ɗan Fodiyo sun zo, su Abdullahi Gwandu sun yi, su Muhammadu Bello sun yi, an gani, kuma sun rubuta mana duk abin da muke buƙatar mu tabbata a kan shi tun daga sadda suka rubuta shi yau shekara 200 har duniya ta tashi. Babu abin da Shehu Usmanu bai rubuta ba, ba abin da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello, waɗannan bijiman malamai mujtahidai waɗanda har yau Najeriya ba ta sake ganin irinsu ba, babu shakka sun yi mana abin duk da muke buƙata wajen ƙasar mu ta tabbata a bisa tsari, kuma tsarin wanda ya daidai da zamani. Domin tsarin gudanar da gwamnatoci irin wannan na ma'aikatu da kwamishinoni da ministoci da permanent secretaries da parastatals da sauransu, tsari ne wanda yake Sayyidina Umar ne ya kawo shi dama, ba Bature ne introducing din shi ba. Sayyidina Umar ya kawo shi, malaman musulunci kuma suka zo suka haɓaka shi. Inna ma Bature ya ara ne, da ya ara sai zuba tashi tarbiyyar gurɓatacciya da kuma irin nashi tunanin aƙidar da kuma irin abubuwan da yake gani zai kawo musulunci don ya rikita a ciki. Har sai aka waye gari ana ganin cewa Bature shine founding father na irin systems na gwamnatocin duniya da ke gudana a yau. Don haka hanya ta farko ita ce gwamnatocinmu su dawo zuwa ga addinin musulunci. A ƙarƙashin wannan, ina ishara zuwa ga ɗaliban ilimi su nemi littafin a Sheikh Naji At-Tantawi da Sheikh Ali At-Tantawi wanda suka yi haɗin gwiwa suka rubuta, mai suna Akhbaru Umar wa Akhbaru Abdullahi ibn Umar. Wannan littafin yana ɗauke da labaran Umar tun daga musuluntar Umar har yadda Umar ya gudunmawa wajen kafa tsari-tsari na Allah kuma ya aiki, kowa ya rayu cikin wadata da mutunci da addini, sannan kuma kowa ya rayu cikin 'yanci da tsaro. Akhbaru Umar wa Akhbaru Abdullahi ibn Umar, a Sheikh Ali da kuma a Sheikh Naji At-Tantawi su suka rubuta littafin. Abu na biyu da nake ga zai magance gurɓacewar tarbiyya shine a dawo da makarantunmu gudanar da tsarin manhaja mai ɗauke da ba da ilimi da tarbiyya wanda bai saba wa tsarin Allah ba, a bisa sahihiyar hanya da ta dace da zamani. Jama'a, kowa ya makaranta irin ta boko ko ta islamiyya ko ta allo a da ya san cewa makarantun akwai abin da baturen yau yake kira decency, akwai mutunci, akwai tarbiyya. Ni ɗin nan da nake magana, makarantar Catholic na yi, primary school da ne ta Catholic ce, ma'ana missionary school. Amma in ba kai sallah ba a kan lokaci, sai headmaster ku ya daka ka. Kuma reverend father, pastor, malami ne a cikin Christianity, kuma har gidajen iyayenmu yake bi yana tafaqqudil ahwal, yana bincika halinmu.
Wane ya je makarantar allo, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Kuma makaranta ce ta mission, kuma shi ɗan mission ne, kuma har yau da nake maganan nan ɗan mission ne, amma kuma yana da irin wannan tarbiyyar. To me yasa yanzu aka samu makarantunmu na firamare da makarantunmu na sakandare da jami'o'inmu ba sa sa ido game da tarbiyya da kula da halaye na gari? Shi yasa shiga ta sakandare kuma sai na je ne karo da wata irin rashin tarbiyya. Sai in ga yaro yana shan daga, wiwi muke cewa a lokacin, sai kuma malami sai ya ƙwace a hannun shi, sai ya zazzage shi, kuma shi sai ya karasa shanye ta. Babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Ya ƙwace ya zazzage shi, madadin ya jefar ya jawo bayanai ya mishi na manya ko ayoyi na malamai, shi kuma ya karasa ta, ya ce yana rashin kunya, ai bai isa ya sha wannan ba, wato su ne suka isa su sha. To wannan rashin tarbiyyar, jama'a, ina tabbatar muku da cewa fa ba wai a makarantun boko ba, hatta makarantun islamiyya yau akwai irin wannan rashin tarbiyyar. Hatta makarantun allo yau akwai irin wannan rashin tarbiyyar. Kullum ina faɗi, duk makarantar islamiyyar da zaka je yanzu, sai ka je ka samu akwai social problem tsakanin malami ko malamai da 'yan matan makarantar. Malam wane yana son wance, shi kuma ya ce lallai ba zai batta ba, kuma wani ɗalibi a ajin yana santa. Yanzu akwai tarbiyya a wannan? Akwai mutunci a wannan? To a makarantar islamiyya akwai irin wannan. In ka tafi makarantun allo akwai irin waɗannan rashin tarbiyya. To lallai ne a dawo da tsari na gudanar da harkar ilimi da manhajar ilimi ɗin wadda take ɗauke da tarbiyya. Wannan ya hukunta kenan duk malaman da za a ɗauka a makarantu na makarantar boko da na islamiyyar da waɗanda za mu kai wa 'ya'yanmu su karantar da Alƙur'ani, sai mun tabbatar da cewa suna da kyakkyawar tarbiyya ta gari. Sannan gudanar da tsarin auratayya a bisa tsarin Allah da annabawan shi, tare da waiwayawa baya domin duban yadda magabata masu tarbiyya suka yi aure kuma suka aurar da 'ya'yansu, mazansu da matansu. Lallai ne jama'a a dawo da tsarin auratayya irin ta musulunci. Kowa ya san irin yadda galibi iyayenmu da kakanninmu suka yi aure a da. Yanzu muna alfahari da irin wannan auren, amma ba na tunanin a yanzu 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi alfaharin da irin hanyoyin da muke bi ake aure. Domin da shekara ka 15 ko 17 za a kawo maka matar 'yar shekara 13, kana jin kunyarta, tana jin kunyarka, haka za a zauna cikin mutunci. Shi yasa muka ji har yau akwai wasu mata dattawa ne baba suke cewa mazajensu, saboda an kai ta tana 'yar tsukula, tana kallon shi kamar baba ne, ba za ta iya mu'amalan shi mu'amalan miji ba. Don haka maganar tsiwa babu, maganar rashin kunya babu, sai mutunci. Ba a taba jin ta tsaya a tsakar gida ta ce wallahi haka ba za ta yiwu ba, kai ɗin me da me kafi ni, ba ta taba yin haka ba. Shi kuma bai taba tsaya ya mata irin haka ba. Zama ne na mutunci. Me yasa? Domin tun ranar da ya ganta yana so, ba zai tare ta a titi ya magana da ita ba, sai ya je ya samu iyayenta, ko kuma ma iyayensu ne za su haɗa maganar daga sama. Amma kowa ya ga abin da yake faruwa a yanzu. Wani sai ya shekara 2 ko 3 yana zance da yarinya, yana ɗaukanta suna tafiya shagalin yawo, sannan sai kuma magana aure ta taso a ce to a zo a yi. Ko kuma taɗi za a zo yanzu, sai ta zo ta hau kan cinye shi ta zauna, ya ɗauki hannun shi ya aza a cikin rigar nonanta, ita kuma ta ɗauka ta sa a cikin ainihin wandon shi. Ina tarbiyya haka? Ba za a tashi taɗin ba sai ƙarfe 11 ko 12n dare. Sadda uban ya shigo gidan sai ce to in kun gama dai ya tafi, sai ki rufe ƙofa. Shi sai tafi ya kwanta, ya yi rijista da gado. Me ake yi a can ba ruwan shi. Jama'a, wannan yana daga abubuwan da suka gurɓata mana tarbiyya. Lallai ne auratayyar mu su dawo irin tsarin da ake yi. Sannan ku duba jama'a, a auratayyar mu na yau ne fa za a je a kama hotel guda a cika 'yan mata da samari, ana kiɗa ana rawa, wai a ce ana luncheon. Jama'a, ban taɓa ganin luncheon ba sai da na je jihar Adamawa, na je na sauka wani hotel na kwana, hankali na ya tashi. Da daddare kiɗa ya hana ni bacci. Na fito na ce lafiya? Aka ce luncheon ake. Ni ban ma taɓa jin luncheon ba, kalmar ma ban taɓa ji ba. Na ce me luncheon?
Aka ce luncheon. Na ce a'a, luncheon ai kaddamarwa kenan. Me ake kaddamarwa? 'Yan siyasa ne, na san wannan language ne na 'yan siyasa. Aka ce a'a, biki ake yi. Na leƙa na ga farɗa farɗan 'yan mata suna rawa, sun sha ado jama'a, a tsakiyar samari. Na ce to wannan musiba ce. Ashe har a garin namu ma Zaria ana yi, ni ban sani ba. Dan can ta kama na je bakunta ne kawai, na sauka a hotel. To in an tashi ƙarfe nawa za a tashi? Za a tashi 12n dare, za a tashi ƙarfe 1n dare. A nan wata za ta kwana tare da wani. An je bikin aure, a nan za a yi wa wata cikin da za ta haifi ɗan zina. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan tsari ne bai dace da tsarin musulunci ba, kuma bai dace da tsarin tarbiyya ba. Dole a bashi. Wannan ba al'adar mu bace, kuma wannan ba addinin mu ba ne. Lalle ne mu dawo mu waiwayi yaya aure yake a wurin magabata. Annabi Ibrahim ya aura, Annabi Ibrahim ya aurar. Ismailu ya aura, Ismailu ya aurar. Annabi Musa ya aura. Ai kowa karanta kissar auren Annabi Musa. Yarinya ce ya ganta da ita da yar uwarta suna ƙoƙarin su ɗibi ruwa, amma saboda maza ne a bakin rijiyar sai suka koma gefe guda. Da ya zo sai dube su ya ce, ma kuma, ko kuma fa ya kuka tsaya nan? Sai suka ce ai ruwa ne muka zo ɗiba, kuma ruwan ma larura ce ta kawo mu, mahaifinmu ya tsufa ne, ba don haka ba ba abin da zai kawo mu. Ya je buɗe musu wata rijiya ya shayar musu, sai ya koma gefe guda ya zauna. Jin daɗin abin da ya musu, suka je suka gaya mahaifinsu. Da suka gaya wa mahaifin, sai mahaifin ya ce a je a kira shi. Sadda aka kira shi, yana tafiya a bayanta, tana tafiya a gaban shi. Iska ce ta ɗaga hancin zaninta, sai ya ga ƙwaurinta da kuskure, sai ce mata ta dawo baya, shi ya wuce gaba. Ta ɗauki tsakuwa ta riƙe a hannunta. In suna tafiya, in hanya ta canza dama, katte magana ta ce dama, ta jefa tsakuwar dama. In hanya ta koma hagu, ta jefa, ya gane da haka suka isa. Yanzu da ta ga ƙarfi da nagarta, wannan wato in ta aure shi ba malalaci ba ne, ba a auren malalaci. Yanzu kuma ta ga amana, wannan in ta aure shi ba zai ci amanarta ba. Don haka ana komawa sai ta yi hikima irin ta 'yan mata, sai ta ce baba ka ɗauke shi aiki mana, ma'ana a samu a riƙe wannan a gidan nan har dai Allah ya san yadda za a haɗa. Ana sanda ana ƙarfe menene, kai na yawo, sanda na yawo, a san idda za a haɗu. Uban ya ɗauke shi aikin shekara 8. Nan take ce wannan shekara 8 ita ce matsayin sadaki. Annabi Musa ya aura. Me yasa ba za mu yi aure irin wannan ba yanzu? Me yasa ba za a aure cikin mutunci ba jama'a yanzu? Khadija ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tana so, kai tsaye ta aika mishi tana so. Zuwa ya shawarci manyan shi, da suka amince, nan take aka zo aka yi aure. Ba tsaya ɓata lokaci irin wannan taɗe-taɗe da ake yi ba. Yanzu sai a kai shekara 3, shekara 4 ana neman aure. Ta isa aure, ya isa aure, wai sai a ce ba a shirya ba. Me ba a shirya ba? Sai ka kasa gane oho, ba a shirya gado da katifa da kaza ba. Babu inda a shari'ar musulunci aka ce kai za ka yi wa yarka waɗannan abubuwan. Kai miji, kai za ka biya sadaki, a ɗaura maka aure, a baka mata, ka je abin da ya sauƙaƙa kwanta. Amma an ce akwai wasu irin abubuwa da aka sharɗanta, ana so a yi gasa da zamani. To kafin a cika wannan gasar da zamanin kuma sai a lalace. Sa'id ibn al-Musayyib ya aurar da yar shi ga almajirin shi Kathir. A rana ɗaya aka yi auren, a rana ɗaya aka tare. Me yasa ba za mu dubi irin irin waɗannan abubuwan ba? Ummu Sulaimin ta ga sahabi Abu Talha tana son shi, a lokacin bai musulunta ba. Da ya ce mata yana son ta, sai ta ce ina aure zai yiwu tsakanin ita musulma shi ba musulmi ba. Sai ya fahimci cewa a dan dai ta ga bai da kuɗi ne, sai ta ce wallahi ba abin da take nufi ba kenan, ai da ma zai musulunta ko ba za ta karɓa ba. Yana musulunta ko sai aka ɗaura aure. Allah ya albarkaci wannan auren da zurriya tayyiba. Mai ba da labarin wannan hadisi, Imamu Muslim ya ruwaito shi, ya ce sai da ya ga cewa ɗan da Ummu Sulaimin ta haifa ya haifi 'ya'ya 10 mahaddata Alkur'ani ba su balaga ba. 'Ya'ya 10 jikan auren ya haifa wadda yake sun haddace Ƙur'ani ba su balaga ba. To lallai ne in dai muna son a samu haske a cikin aure da zurriya ta gari mai tarbiyya da kyakkyawan ƙarshe, sai an bi tsarin Allah a ciki. Sannan abu na huɗu, kyautata dangantaka a tsakanin hukumomi da malaman kirki, malaman tarbiyya masu tsoron Allah, masu ba da shawarwari nagari da nasiha Da bayyana gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron me za su rasa na girman duniya ko kyale-kyalenta ba. Lallai ne hukumominmu su dawo su kyautata alaƙa tsakaninsu da malamai waɗanda suke malaman kirki, waɗanda za su rinka ba su shawarwari, waɗanda za su rinka nusar da su akan ga abin da ya kamata a yi, kaza bai kamata a yi shi ba, wanda wannan ba zai sa su ji tsoron ai in na faɗi kaza ni kuma zan rasa kaza ba. Abin da suke so kawai al'umma ta gyaru, ƙasa ta ci gaba, tarbiyya ta tabbata. To lallai ne a samu alaƙa da ire-iren waɗannan malaman. Sannan abu na biyar wanda yake akasin haka shine lallai ne hukumomi su nisanci malamai 'yan duniya masu neman girma da kyale-kyalenta. A ƙarƙashin wannan ne sai na ce ina ishara a duba littafin Muhammadu Bello, ɗan gidan Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. To amma ba a duba ɗin ba kaɗai, da yake wannan littafin na ɗaya daga cikin littafan da nake aikin haƙƙaƙa su, waɗanda zan watsa su akan duniyar ainihin gizo ta intanet. Shi yasa sai ne ƙoƙarin na zo da littafin, nake so sadara biyu ce zuwa uku in karanta mana ita akan menene Bello ike cewa. Wannan littafi sunan shi Usulus Siyasa, The Principles of Leadership or The Principle of Politics. Babban malami Malam Shehu Ya Musa, tsohon principal na UPE Zaria, Allah ya gafarta mai, ya fassara wannan littafi da harshen Turanci. Wannan littafin Bello ya rubuta shi ne kamar matsayin wasiƙa zuwa ga Sarkin Katsina na zamanin shi da aka naɗa shi ya zama Sarkin Katsina. Sai ya aiko wa Bello cewa don Allah ka rubuta min littafi wanda zai bani shawarwarin ya ya kamata in yi shugabanci. Sunan wannan sarki Umarun Dallaje. Bello da kanshi ya faɗa a cikin muƙaddimar littafin nan. To gashi ya ce: Al'aslu thalith, ƙa'ida ta uku daga cikin ƙa'idojin shugabanci, an yakuna al-imamu awil amiru awil wali yashtaqu abadan ila ulama iddini. Ya ce lallai ne shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ya rinka buri, yana ainihin sha'awa har abadan abidina zuwa ga malamai na addini. Wa ya harusu ala istima'i nushihim, ya kuma rinka kwaɗayin sauraren nasihar su lahu wadda za su yi mishi. Wa an ya hazara min ulama su'i, lallai ne shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko mai mulki ya yi taka tsantsan da miyagun malamai, alladhina yahrusuna ala duniya, waɗanda ke kwaɗayin duniya. Fa innahum, Bello ya ce domin su irin waɗannan malamai 'yan duniya, yusnuna alaika, za su yi ta yabanka ne, wa yu'azzizuka, za su yi ta kambama ka, wa yatlubuna ridaka, za su yi ta neman su faranta maka rai ne, tam'an lima fi aidika, saboda kwaɗayin abin da ke hannunka, min khabithil hutami, na ƙazantar duniya, wa nasilil haram, da kuma ainihin burbushin haram, liyahsulu minhu shay'an bil makri wal hiyal, dan su samu wannan abin duniya ta hanyar buwayau da za su yi da kuma damfara irin tasu. Sai ce wal alimu salih, malami na gari, huwa alladhi la yatma'u fi ma indaka min al mali, shine baya kwaɗayin dukiyarka, wa yansahuka min al wa'azi, kuma zai rinka ainihin wato yi maka ainihin nasiha da wa'azi, wal maqal, kuma yana gaya maka zantuttukan gaskiya. Wannan takaitaccen bayanin abin da Bello ya faɗi ne na karanto mana daga cikin wannan littafin. To lallai ne masu mulkin mu su guji ire-iren waɗannan malamai jama'a, waɗanda kawai al'amari ya al'amari sai su ce a'a, a ba da kujeru ne guda 400 ko 500 a tafi aje umara, aje a yi addu'a. Waɗannan kuɗaɗen aka yi amfani da su, 'ya'ya nawa za a gyara tarbiyyarsu? Yanzu gobe Litinin 'ya'ya nawa ne za su fito za su tafi talla saboda an kasa biya musu ₦400 da ₦20 kuɗin makaranta? To kujerar umara guda ɗaya za ta biya wa yara guda 30 ko 50 ko 100 kuɗin makaranta. A tsaya a yi addu'a a masallacin nan mana, Allah ba zai karɓa ba ne? In ba zai karɓa ba, don me ake sallah azhar a nan? A ce sai an je Makka a yi sallah azhar mana. Ba ma shakka dangane da cewa akwai falala addu'a a wuri mai daraja, akwai kuma falala addu'a a ranaku masu daraja. Amma fa kullum a musulunci ana duba al'aulawiyat ne, menene priorities, menene ya fi muhimmanci. To dukkan malaman da suke miyagun malamai ne, su ne 'yan gina kansu da 'yan gina duniya, babu ruwansu da ginin al'umma, babu ruwansu da tarbiyya ta lalace. To lallai ne masu mulki su guji waɗannan. Sannan na shida, jama'a su dawo da kyakkyawar alaƙar zaman tare a tsakaninsu da taimakawa juna wajen tarbiyya tare da neman baiwa juna shawara.
Da kuma ainihin cikakken iko na tsawatarwa a tsakanin iyayen juna. Ma'anar wannan magana ita ce, da mun taso mun ga cewa uban kowa a anguwarku ubanka ne, a aikace da a shawarce. Don in aka tashi wa yaron shi kaciya, sai dubi 'ya'yan anguwar duk da suka dace a yi musu kaciya, kawai sai tattaro su, sai a yi musu kaciya. In aka tashi ɗinkin sallah, sai wa duk yaran anguwar ɗinkin sallah. In ya tashi faɗin magana, yadda zai faɗa wa ɗan shi haka zai faɗa wa ɗan makwabci. Yadda ɗan makwabci yake tsoron mahaifin shi, haka yake tsoron ainihin makwabcin mahaifin shi. Lalle ne mu dawo da wannan, jama'a. Ku duba wannan damejin da muka yi wa kanmu, muka watsar da tarbiyya, muka watsar da girman makwabtanmu, sai 'ya'yan namu suka zama mu ma ba su ganin girmanmu. Dan da idan ka ga abokin babanka ko makwabcin babanka da kaya, za ka ruga da gudu ka karɓa. Yanzu ba makwabcin baban naka, shi uban naka yanzu ka hange shi da kaya sai ka kauce, saboda kaya aski, kaya kwaskwas, in ka ɗauki kaya kai zai lalace. Saboda haka sai ka ce ga akwati nan ya taho, wai uban shi ne akwati. Wai dan akwatin an ɗora kaya wai matsala ne, wato dameji ne, sai ya kira uban da akwati. Da ya ce kai gayu ga akwati nan, wai uban shi kenan, sai ya waske. Sakamakon lalata tarbiyyar junanmu da muka yi, sai abin ya backfiring, ya bugo kanmu. Mu ma 'ya'yan ba su ganin girmanmu. To ina ba da shawara a dawo da irin wannan, jama'a. Iyayenmu su dawo su rinka kiran taro a masallatan anguwa ko gidajen limamai ko dagatai ko hakimai akan yaya za a yi a dawo da tarbiyya, yadda za a gyara al'umma, jama'a. Amma wannan ci gaba da zama ainihin da ake, kowa yana zaman kanshi, wallahi babu inda zai kai mu, jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan shawara ta bakwai, a dawo da kyakkyawar alaƙa ta taimakawa juna da shawarwari da aiki tare a tsakanin makarantun ilmomin rayuwa da na addini da iyayen 'ya'ya. Lallai makaranta wurin tarbiyya ce, kuma lallai gida wurin tarbiyya ne, lallai yanayin zamantakewa tare ma wurin tarbiyya ne. Amma fa idan ba a haɗa kai gaba ɗaya ba, aikin ba zai yiwu ba. Yau da yawancin iyaye sun dogara da cewa suka tura 'ya'yansu makaranta shikenan sun yi tarbiyya. Wannan bai isar ba. Lallai ne ka je ka san wane ne malamin ɗanka. Lallai ne ki san cewa waye malamin yarki, waye ke kaza, yaya, ina yarki take kaza, ina 'ya'yanki suke kaza, su wane ne ƙawayenta, da su wane ne take shawara, su wane ne take kwaikwayo. Duk lallai ne a yi irin wannan don a kyautata alaƙa tsakanin malamai da iyaye. A ƙarƙashin wannan, uba ya fahimci ko uwa ta fahimci cewa malamin ɗana ko malamar 'yata ba maƙiyata ba ce, ba maƙiyar 'ya'yana ba ce. Ita kuma malama ko malami ya fahimci cewa wannan yaron ɗana ne, ba abokin gabata ba ne. Don haka duk abin da zai mishi, zai mishi ne a matsayin 'ya'ya da iyaye. Shi yasa za ku ga da yawa yanzu sai ku ga manya-manyan mutane suna komawa suna girmama malaman da suka yi tarbiyyarsu a makarantun firamare da sakandare. To amma yanzu yaro nawa ne dambe da malamin shi a sakandaren yanzu ko a firamaren yanzu? Yaro nawa ne yanzu aka hore shi, uwar shi ta taso ta je ta ɗauro hijabi, ta ɗaura kwankwasanta, ta ce wallahi ba za ta yadda ba in dai akan mutuncin 'ya'yanta ne? To ina karatu zai yi albarka bayan ga fiyayyen halitta za a koya mai aya 5, amma ya ce faghattani hatta balaga minnil jahad. Annabi aya 5 mala'ika zai koya mai, ya ce sai da mala'ika ya shaƙe shi, ya ce sai da ya ji har ya galabaita. Amma da ya sake shi bai koya mai karatun ba, sai ya ce ya yi, sai da ya shaƙe shi so uku. Yanzu ba malamin maths ne ko physics, ba malamin ƙur'ani ne ko malamin allo ba fa, wannan mala'ika ne ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Annabi tashi uwar ba ta son shi ne da ta sallama shi zuwa ga malamin shi? Bala, tana son shi. Saboda haka lallai ne mu dawo da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da malaman 'ya'yanmu. Lallai ne kuma su malamai su san cewa waɗannan 'ya'ya ba abokan gabansu ba ne. Sannan shawarata ta takwas ita ce, malamai da dattawa da masu iko da ke kusa da jama'a, a dawo musu da cikakken ikon da suke da shi domin tsawatarwa da kuma nuna kyakkyawar tarbiyya a makarantu da tsarin zamantakewar tare. Abin da wannan magana tawa take nufi, jama'a, mu mun tashi cikin dattawa ne, ba mu tashi cikin mutanen banza ba. Iyayenmu mun tashi mun gansu dattawa, dagatanmu dattawa, hakimai dattawa, limamai dattawa. Kowa zai tsawatar maka a anguwa. Saboda haka sai zama tarbiyyar ka an riƙe ta. Malamanka mutanen kirki, iyayenka mutanen kirki, dattawan anguwa mutanen kirki.
Wannan sai ya riƙe mana tarbiyya, jama'a. Da aka watsa wannan, aka raba kansu, ya zama kansu ba a haɗe yake ba, ba sa aiki tare, shikenan sai kowa ya zan yana ganin ɓarnar amma ba shi da damar yi wani abu. Amma jama'a, ni na ga wani kyakkyawan misali a Jami'ar Maiduguri. Limamin Jami'ar Maiduguri, a Sheikh Gwani Gabciya, da aka ba shi kyakkyawan mutunci da daraja da iko, ku je ku ga 'ya'yanku da kuke turawa University Maiduguri, mu'amalanta su yake kamar 'ya'yan shi na cikin shi. Kowaye kai a University Maiduguri, Gabciya zai aika maka ka zo. In ka zo zama ma, in kai na rashin ladabi, sai ya ce ba haka ake zama gaban manya ba. Ya yi maka ladabi, ya yi maka nasiha, ya jawo maka aya, sai ya ce to na sa maka littafi, gashi, gobe ka fara zuwa karatu. Yara nawa ne graduate na Maiduguri suna ganin Gwani Gabciya uba ne, saboda ya yi musu aikin uba? To amma me yasa? Saboda hukumar makaranta da jama'ar gari ba su kware mishi baya ba, an ba shi goyon baya, shi yasa ya samu wannan darajar. Dan in ya hukunta ɗanka, in ka je ka ce Gwani Gabciya ya matsa mini, sai ce ba ubanka ba ne, ba malaminka ba ne, za ka yi rashin kunya ne, tafi ka je ka tuba ma a wurin shi. To sai ya zama babu yadda yaro zai, sai ku ga yara suna samun kyakkyawar tarbiyya. To muna fatan dattawanmu da hakimanmu da dagatai da malamai da limamai a ba su wannan darajar, a ba su wannan goyon bayan, domin fa'ida za ta dawo gare mu ne gaba ɗaya. Sannan na tara, rufe wuraren barna da shashanci da lalata na sarari da na ɓoye, har ma da kafofin yada labarai kamar gidajen silma. Jama'a, gidan silma wuri ne na ɓata tarbiyya, ba ma kallon silmar ba kawai, domin akwai ɓarnace-ɓarnacen da ke faruwa a gidajen silma da wuraren gidajen silma ɗin. Akwai yaran da a nan suke koyo neman karuwai, neman mata. Akwai yaran da nan suke koyo shaye-shaye. Akwai yaran da a nan zai je koyo fashi. Akwai yaran da nan zai je koyo barna iri-iri. To lallai a rufe ire-iren waɗannan gidaje da kuma gidajen kallon bidiyo. Jama'a, wata ƙaramar fitina ce amma babba. Waɗannan gidaje na kallon bidiyo wanda suke zuwa DPO yana ba su rijista, ya nemi su izini, wallahi barna ce. Lallai a rufe su. Babu dalilin da za a ce ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare ga wani ya je ya kunna janareta yana kunna yara bidiyo, ko yana kulla musu dish, ko kuma yana kama musu tashoshin ƙwallo suna kallo. Waɗannan wurare lallai ne a ainihin rufe su. Sannan wuraren bayar da haya na fina-finan kasusuwan bidiyo, waɗannan wuraren su ma duk a rufe su, wuraren barna ne. Sannan kuma wuraren lalata irin Gamji Gate da ke nan garin Kaduna, jama'a, ya kamata a rufe Gamji Gate, ba don komi ba saboda ta zama daba ce, daba ce ta taɓarɓarewar tarbiyya da kuma wurin da ake ɓata 'ya'yan jama'a, mazansu da matansu. Wuri ne wanda ya zama barna na faruwa, kuma sai a zo ana tambayar malamai. An yi fyaɗen yarinya a Gamji Gate, sai a zo ana cewa malamai ina hukuncin fyaɗe. A wadda ake tambayar hukuncin fyaɗen ta wadda aka yi mata a masallaci, amma wadda aka yi mata a Gamji Gate, dama Gamji Gate ta je. Kuma ina ga yana daga cikin wulakanci da kaskanci da aka sa wurin Gamji Gate ma, tun da barna ake. Don mu in aka ce Gamji a nan arewa, Sardauna muke fahimta. Wato wani nickname ne, wani lakabi ne na Sardauna. To bai kamata a ce, kamata ya Gamji a ce wuri ne wanda za a je a ga mutanen kirki na haɗuwa suna tattaunawa, ko ana yin wasu abubuwan alkhairi, ba ana yin ainihin alfasha ba. Don haka kira muke yi da murya ta nasiha akan cewa hukumominmu su ji tsoro Allah, ire-iren waɗannan wuraren da makamantansu suna nan da yawa a ƙasashenmu, to a rufe su. Sannan a sa ido game da waɗannan 'ya'ya waɗanda suke shiga ƙungiyoyin drama. Waɗannan 'ya'ya yau sun zama annoba, sun zama alkaba'i. Da dai da farko da suka fara cewa suke wai suna faɗakar da al'umma. Ni ban ga yadda yake ɗan drama zai faɗakar da al'ummar da malamin wa'azi bai faɗakar ba, wanda shi fitsararre ne amma zai faɗakar. To waɗannan a sa ido game da irin kai da komowarsu, jama'a, ba don komi ba saboda waɗannan sharri da barna suke kawowa. Ba mu da dalili akan cewa wai a bari sai sun yi wani fim na barna sannan a kama su. A'a, tun farko babu dalili aka ai kowa ya san mun tashi muna kallon decent drama irin ta su Dan Wanzan daga Sokoto da su Kasimu Yero daga nan Kaduna. Ba wanda zai ce wannan dramar bai fa'idantu da darasi ba. Kai, ko draman nan da ake sawa ta wannan, menene wannan bai raba nan, wane ne ne?
Baban Mulika ko? Ai akwai level na decency a ciki, zaka ga akwai, akalla zaka iya cewa akwai entertainment a ciki. Amma fitsara irin ta waɗannan 'ya'yan Kano nan da suke yi, jama'a, kaga farɗa-farɗan 'yan mata suna rawa da ƙaton saurayi a tsakiyarsu, wai kuma wanda aka taɓa su, wai sai suka ce wai wannan suna promoting wai al'adun wasu ƙabilu ne a Najeriya. Da aka tashi sai suka yi mana wulaƙanci, sai suka ce wai mu Fulani suke kwaikwayo, wai mu Fulani muna rawa da 'yan mata. Dan a ina kuka karanta Ɗan Fodiyo yana rawa da 'yan mata in ba shegantaka ba? Wannan shegantaka ce jama'a, wannan wulaƙanci ne ai. In ma an samu wasu Fulani da ke rawa da 'yan mata, to ku karanta littattafan Ɗan Fodiyo, za ku ji yayi magana akan haramcin wannan kuwa. Ku karanta ainihin Irshadul Ikhwan ila Hukumi Khurujin Niswan, sai da Ɗan Fodiyo ya bayyana duk inda ya halatta da inda bai halatta ya mace ta fita ba. Sai da Ɗan Fodiyo ya littattafai guda biyar dangane da tsare mutuncin mata akan haka. A ina aka samu ire-iren waɗannan abubuwan? Lallai ne muna kira zuwa ga hukumomi akan a sa ido game da 'yan draman nan, ba don koyi ba, sharri suke kawowa da barna. Allah ya kiyaye. Ku duba ƙasar Indiya jama'a, sun yi fim ne a lokacin larura fa. Yanzu Indiyoyi ba sa promoting fim. A 1960s, 70s zuwa farko-farkon 80s suka rinka yin fim, saboda ita ce hanyar da suke samun kuɗi. Amma lokacin da Allah ya kawo ilimin computer science, sai suka haɓaka harkar computer. Yanzu ƙasar Indiya tana daga cikin ƙasashe, in ba ta fi kowace ba bayan ƙasar Turai, wajen software developing. Yawa su zauna su tsara kaza, su 'ya'yansu sun shiga sun fita sun yi karatu. Littafi yanzu da za mu saye shi naira 17,000, sai Indiyoyi sai su ɗauki littafin, sai su je sai su tsara shi, sai zama naira 3,000. Abin da ke cikin American edition ɗin shi ke cikin wannan Indian edition ɗin, kuma duk saƙon ɗaya ne tare da software shi da komai. Yanzu ya zama babbar hanyar da suke samun kuɗin shiga ita ce me? Ita ce harkar kwamfuta. Babu malamin da zai ce maka harkar kwamfuta bata halatta ba, ka zama computer engineer, hardware engineer, ko ka zama software developer, ko me yasa ba za mu kawo irin wannan ba? Me yasa za a ce wai ha ana alfahari, wai sai a ce dan draman nan fa da ka gan shi ba dan iska ba ne dan yana da digiri? Sai na ce ai ba ku san ma'anar digiri ba. Ai professors din digiri kirari suke mai, suke cewa degree is for character and learning. Duk wanda yake da digiri ya kamata a gan shi natsatse, kuma ya kamata a sami ilimi tattare da shi. Yaushe za a ce mutum musulmi a cikin iyaye da kakanni yana riƙe 'yan mata yana rawa ana yaɗawa, kuma ana cewa shine gwarzon shekara, kuma wace yana da digiri? Ai digirin shi ya zube jama'a. Saboda haka lallai ne a sa ido dangane da ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan muna kira zuwa ga iyaye su rinka yi wa 'ya'ya tarbiyya da wuri domin su tashi su ginu akan wannan tarbiyya, kuma su girma su saba da ita. Dan Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. Wallahi wasu iyayen jama'a ba sa tarbiyyan ne sai ɗan ya fanɗare, sai a ce za a dake shi ko za a zage shi, amma tun yana ƙarami ya kamata a fara tarbiyya. Don haka tarbiyyar wuri ta fi faɗa ko duka bayan ya girma. Don ɗa nawa ne uban zai dake shi, shi ma sai ya miƙe ko kuma ya riƙe bulalar, don ya fi uban ƙarfi. Don haka muna kira zuwa ga iyaye a bada muhimmanci game da tarbiyyar wuri. Sannan a ƙarƙashin wannan, to babu shakka idan har ana son wannan tarbiyyar wuri ta tabbata jama'a, sai an hana talla, domin babu shakka talla.